Jama'a masu kallon mu, barkanmu da dawowa Tarbiyya a Yau kenan, da fatan kun ilmantu. Yanzu lokaci ne da za mu gabatar da babban bakonmu a nan.
To Hassana, barkanmu da dawowa. To masu kallon mu, kamar yadda sanarwa ya gabata a baya cewar mun anan ɗakin gabatar shirye-shiryen mu muna tare ne da wato Komanda wato Nasir Ayuba, AC Operation, wanda yake shine shugaban NCT kenan babban birnin tarayya Abuja da kewaye. A Malam Nasir Ayuba, da fatan ka iso lafiya.
Jama'a, assalamu alaikum.
Ya hanya kuma?
Alhamdulillah.
To ya kan Kaftan TV?
Alhamdulillah, Kaftan TV gaskiya.
So muna ganin ka wannan shine zuwanka na farko ko?
Gaskiya shine zuwa na farko.
To masha Allah. A to kwamanda, duba da cewar kuna lura da harkan tsaro, a musamman abin da ya shafi ɓangaren sa kai da ya shafi nan yankin babban birnin tarayya Abuja. A ƙarshen mako wasu abubuwa sun faru a nan yankin babban birnin tarayya Abuja, duka kuma ƙaramar hukuma ɗaya. An sami harka na ta'addanci, wato kidnappers sun kai hari a Shagari Kwatas da ke yankin Daid, wato a ƙaramar hukumar Bwari. Haka zalika ma dai a yankin Bwarin, a yankin Dawaki, a wani guda ke kira da Fulani Junction, nan ma rahoto ya zo cewar wato 'yan ta'addan nan sun shiga sun yi awon gaba da wajen kusan mutum 20, wanda yake cewar a wannan abu duk da ba shi ba ne karan farko, a watannin baya an sha samun bullen irin waɗannan abubuwa. Shin wani irin himma ko matakai kuke ɗauka tsakaninku da sauran jami'an tsaro domin ganin cewar cikin babban birnin tarayya Abuja da kewayensa ya samu kyakkyawan tsaro?
To jama'a, assalamu alaikum. Na farko, gaskiya a harkar vigilante da mun dan samu koma baya, amma a yanzu zuwan wannan gwamnatin gaskiya tana ba da gudunmawa ma harkar tsaro.
To tana ba ku ƙwarin gwiwa?
Gaskiya tana ba mu ƙwarin gwiwa akan harkar tsaro a babban birnin tarayya Abuja. So duba da a yanzu misali CP, Commissioner of Police na yanzu, yana ba da gudunmawa sosai ƙwarai da gaske akan harkar tsaro, ba dare ba rana, ina za ka aiki, ina ka fito aiki. Gaskiya yana ƙoƙari sosai, don ko ranar Lahadi, Kirista ne, amma ko ranar Sunday, Saturday bai da hutu, za ka same shi a daji tsakanin Bwari kai six area council ɗin nan. CP baya zama, duk yadda zai ya shiga ya fita ya ga cewar an daƙile ta'addanci a babban tarayyar Najeriya. Gaskiya yana ƙoƙari. Duba da minista, shi ma dan kudu ne. Yanzu haka minista ya raba mu security mashin guda 100. A cikin mashinan wannan zuwan na da na yi a yanzu haka da akwai irin mashinan da shi minista ya bayar na Minista babban birnin tarayya Abuja, wanda da ya kamata a yi shi a baya ba a yi ba.
Ministan babban birnin tarayya
Former minista da ya wuce ko keke bai siya ma security na vigilante ba.
Domin ba da gudunmawa.
Domin ba da gudunmawa akan harkar tsaro bai yi ba. Amma wannan kullum fafutukarsa yaya za a yi a samu tsaro a babban birnin tarayyar Najeriya.
Kwanaki an ji ɓullan waɗannan wato kidnappers a wasu yankuna da ke na birnin tarayya Abuja, amma dai musamman abin da ya shafi ta wannan karamar kuma ta Bwari, kusan abin za ga ya fi ta'azzara a wannan yankin. Sai kuma ka ji abin ya lafa, sai kuma gashi abin ya ƙara tasowa. Shin za a ce ministan ya yi bacci ne ko kuma kun yi bacci ne, jami'an tsaro su ma sun yi bacci ne?
Ka san Abuja guri ne mai girma. Kannan in ban da yanzu, kamar yadda nake gaya maka, shi mai girma minista ya fara tallafa ma vigilante a harkar, ai da babu. So yanzu ba sanyi yayi ba, minista yana ƙoƙari ƙwarai da gaske. Haka shi ma CP yana ƙoƙari. Bahaushe ya ce dambu in yi yawa baya jin mai. So amma gaskiyan kenan, kamar Bwari suna da dajika wanda ya haɗe da Kaduna, dole za a riƙa ɗan samun waɗannan matsala na insecurity a wajejen. Kuma duba da kusan ya yi baya-bayan gari a cikin garin Abuja. So amma duk da haka, kamar kuma da janar namu, akwai lokacin da ya yi ta ƙoƙarin yadda za mu yi mu je mu ga sarakunan wajejen, mu kafa wani sansani a Bwari. So amma har yanzu na san yana nan yana ta ƙoƙarin tracing din wannan abubuwan don a samu wannan sansanin da zai kafa a Bwari da Kuje da Kwali da Abaji. Don kusan banda ya dan samu matsala na tafiya, gaskiya dama a cikin wannan watan muka so mai ƙoƙarin yin wannan abubuwan da yake ƙoƙarin ya kafa.
Wato su da dama idan ana magana kan abin da ya shafi 'yan vigilante, wato jami'an tsaron na sa kai, shin Yaya kuke wajen tafi da al'amuranku na abin da ya shafi anguwoyi da yanki da wasu abubuwan da ba a rasa ba na abin da ya shafi harkan tsaro? Kuma shi harkan tsaron nan dole kuɗi za ga yana shiga ciki, ko kuma gashi wani gaba ne wanda yake cewa za ga ya fara daga anguwa ko yanki wanda yake wato kun sa kanku. Ta ina ne kuke samun kuɗin da kuke tafi da al'amuranku ne da kullum?
To yanzu misali kamar ni, kaga na shiga vigilante akalla kusan shekara 17 a babban birnin tarayya Abuja, kuma ina da sana'a. Kusan yanzu vigilantin ba ha kawai za ka ɗauki mutum kara zube ba, a sai ma kana da sana'a za a ɗauke ka.
Wato kana da wata madogara.
Kana da wata madogara, domin tunda gwamnati ba ta karɓe mu a matsayin security ba, majority sarakuna su ne suke dan ba da tallafi na wasu abubuwan kamar kuɗin church light, dan ƙarfafa ma aikin. Gaskiya sarakuna su ne ƙarfin aikin vigilante.
Suke ba da gudunmawa.
Suke ba da gudunmawa sosai akan harkar vigilante. Duba yanzu akwai sarakuna za a ga dakaci ne zai iya dan ɗaukar 20,000, 50,000 ya baku, ya ce da Allah a sai church light, a sai gora, a sai cutlass da sauransu wanda za a yi aiki. Especially kamar ni yanzu na fara daga unit commander har na zo ward commander, na zama divisional area command, yanzu na zama FCT operation. Kaga majority kamar ni yanzu tunda yana da harkoki na sana'a, nakan ɗauki nauyin wasu security da yawa na vigilante don uniform, duba da takalma, duba da wasu abubuwa da yawa waɗanda ba su taka karya sun karya ba, wanda za ka taimaka wa mutane a kai.
waɗanda ba su taka
So gaskiya ba mu samu tallafi ba kamar yadda nake faɗi in ba wannan zuwan gwamnatin ba. Gaskiya duk majoratin abubuwan da za ga mun yi da kuɗin mu muke yi. Ba wani wanda zai ce yau ya ɗauki kuɗi ko wani attajiri ya ɗauki wani abu ya bama vigilante dan su ci gaba da ƙarfin gwiwa. Yanzu kamar babban birnin tarayya Abuja, ya kamata attajiran babban birnin tarayya Abuja su ya dace ya cancanta su taimaka wa harkar tsaro, amma ba sa yi.
Kun tuntuɓe su?
A mun sha yi. Kamar sanato na baya, mun ba irin ƙoƙarin da ba mu yi ba don mu gan shi ya taimake mu yaƙi. Keke bai taɓa suwa vigilante ba, kuma ɗan ƙasa ne, a garin nan yake, nan garin aka haife shi.
Ita sanatan yanzu fa?
Sanatan yanzu gaskiya muna ta ƙoƙari yanzu a kanta, don akwai alƙawarukan da mun san insha Allah za ta taimake mu akai.
To duba da cewar shi aika na wato vigilante aiki ne na sa kai wanda kowa ya san cewar in ya shigo ba kuɗi zai samu ba, illa sai dai ka taimaka ma yankin da kake ko kuma ka taimaka ma wato al'umma. Yanzu kawai mutum in ya nishaɗantu zai zo ce maka kawai zai shiga vigilante, ko akwai wani kwamiti da kuke kafa ne wanda yake tantance sahihancin mutum? Don so da dama za ka ga a anguwa ko a yanki a nan birnin tarayya Abuja, sai ka ji an ce ga 'yan vigilante can sun kama wani mai laifi, har ya kai ga sun hukunta shi, kuma hukuncin da yake ya kai ga wato ya wuce gona da iri. Shin in kuka kama mai laifi, doka ta ba ku damar ku hukunta shi, ko kuna damƙa shi ne ga jami'an sanda?
A tsarin vigilante, na farko ma za ka shiga vigilante, za ka fara daga garinku ko ƙauyenku ko unguwarku. Akwai mai unguwa ko dakaci. So turu wannan za ka zo ka sai form. Muna da form. Wannan form din inda ka san form na police ko soja yana da ka'idoji da dokoki, haka nami yake. Sai ma mai unguwa ya sa hannu cewar ya yarda da kai kafin kannan DPO din area mafi kusa ko OC na mafi kusa ya signing kafin mu mu karɓe ka a vigilante. Ba ma yin shi da ka kawai ka ɗebo jiki kawai ka zo ka ce kawai ni zan shiga vigilante da ka haka kawai a ofis, ba ma yarda da wannan
So da dama an sha ganin vigilante sun kama mai laifi, sai a ga sun hukunta shi wanda yake wuce gona da iri. Me ke kawo haka?
Eh, gaskiya kuskure ne. Kamar Eh, gaskiya karya doka ne, kuskure ne.
Karya doka ne.
Kusan kullum muna musu bayani. Shi yasa amfani Commander General namu shine Dr. Usman Jahun yakan yi ƙoƙari yana sa lokaci kamar wata 2, 3, wata 6 ya sa lecture wanda za a kirawo DSS, police, civil defense, wanda za su riƙa koyar da mu
a yanayin wato a bada wani horo.
Yes.
Na sanin makama
na sanin makama aiki. Za a gaya maka kayi kaza, ku yi kaza, kar ku yi kaza, in kun kama ku kai ma police mafi kusa da ku. Majoratin aikin haka ka'idarsa take. Duk wanda kaga yana yin wannan aikin, ya kama ya ta duka ya wani abu da sauransu, wannan yana yi ne dan kansa. Amma abinda doka ta tanada, idan mun kama mu kai ma 'yan sanda. Mu mun cire hannu.
Kun kai ma 'yan sanda, 'yan sanda suna yin hukuncin da kuma daidai abin da za ku yi?
A'a, mu Ba mu da doka a hannunmu. Mukan ba ma 'yan sanda, su kuma 'yan sanda in sun yi bincike sun ga cewar za su iya saki, fine. In sun ga ba za su iya ba, su ma sukan miƙa kotu.
To wayannan da suke dukan su masu laifi din, kana ganin kamar suna ganin kamar in sun kai wurin 'yan sanda ba su yin hukuncin da ya kamata ne?
Eh to, kamar yadda na gaya miki, ya danganta da yanayin mutum. Mu mutane suna jin tsoron mu, gaskiya ne, kuma kusan jin tsoron saboda wannan dukan. To amma dukan kullum muna ƙoƙarin daƙile wannan dukan. Idan ka kama ko da robbery ne, kamar mu da yawa muna kama robbery, muna kama kidnappers, muna yi, ba ma yi ba. Amma in mun kama sai mu kai police mafi kusa, su kuma su suka san yaya za su.
To in ka duba a rashin matsalan tsaro yakan faru a ƙananan hukumomi a cikin garin ga. Shin me matsalan da kuke fuskanta a daji? Ba ku bacci da daddare kuna wurin kuna kama su, me matsalan da kuke fuskanta a wurin nan?
Eh, matsalar da ake fuskanta shine majority rashin kayan aiki. Me rashin kayan aiki? Mostly muna amfani da local arm. Wannan ita bindigar local arm din majority ta toka ce.
Harbi ruga.
Eh, harbi ruga. So da ita muke yawan amfani wurin shiga dajijjika da sauransu. Kuma kin san mutum ba zai zauna ka tafi daji ka kama bacci ba. Kamar majority mukan tafi joint task force ne ma, kamar soja, DSS, dan sanda, civil defense, mukan haɗu da yara sai a shiga dajin.
Duka gaba ɗaya.
Duka gaba tare da su, eh, duka da su muke shiga. Ba ma shiga haka kawai tsaka kawai mu bushi iska kawai mu ci a bari mu shiga daji kama kidnappers, a ba ma yi.
To duba da cewar shi wannan aiki naku da ya shafi wato sa kai, a wato kun yi ƙaurin suna musamman wajen masu laifi. Wani irin ƙalubale kuke fuskanta tsakanin masu laifi da kuma ayyukanku da kuma ku?
Wallahi muna fuskantar ƙalubale sosai da sosai a gurin barayi. Sosai ba ƙarami ba, don suna kashe mana mutane da yawa. Sukan kama mutum a lungu, in Allah ya ɗora masa sukan kama shi, in ma suka buga karfan suka ga bai ci ba, sukan sa dutse ko su yi amfani da sanda don su ga dai sun illata shi. Muna da irinsu da yawa, kuma mu da kanmu muke sponsoring ɗin kanmu zuwa treatment. In mun ya mutu muka nuna wa police, police za su iya ƙoƙarin su kan bincike su gano. In Allah ya sa sun gano wanda yayi abin, fine. In ba a gano wani, za mu ɗauka mu je mu binne wanda muke tare da shi, shikenan mu zana'i da sa, kuma ba za mu yi kasa a gwiwa ba, za mu ci gaba da abin da ya kamata.
To amma wannan bagire ba wani misali wani abu da ake samu daga ɓangaren gwamnati ko wasu shugabanni ko sarakuna irin wannan, irin hakan ya faru?
Ya gaskiya sarakunan dai su ne suke taimakawa. Kamar in an ce cikin mutanenmu wani ya samu rauni ko wani ya rasu a ta wannan harkar, sukan ba da gudunmawa. Kan sarakunan garin nan ba kuɗi ke gare su ba gaskiya, suna dai iya ƙoƙarin su dai don tallafawa, amma magana gaskiya a gwamnatance ba ma samun koma.
Gaba ɗaya.
Gaskiya babu.
To duba da ku ne shugabanni a nan babban birnin tarayya Abuja, shin ya alakan sauran wato 'yan sa kai da ke wasu yankuna ko ƙananan hukumomi ko kuma wasu languna da ke nan cikin birnin tarayya Abuja, ya yanayin alakan ku da su yake?
A mu alakan mu lafiya lau da su, ba mu da problem kwata-kwata. Muna ci gaba da haɗuwa mai aiki daidai iyayi iyawanmu. So ba mu da wani ƙalubale tsakaninmu na maganar wasu abubuwa, tunda sometime duka local six area council din da unit da ward mukan kira lokaci-lokaci zama mai meeting, me matsalarka, ya kukanka, me damuwanka a area ka, ya wanda in muka ga za mu iya ne da aljihunmu za mu ɗauka mi, wanda in mun ga ba za mu iya ba za mu miƙa wa shi commander general namu cewar ga abubuwa da yake faruwa a local government kaza ko a ward kaza ko a unit kaza. To zai gaya mun ce to kai Nasiru, kai ne AC operation, dole ka je ka jiyo meye matsalar. Wanda in na gani ma aljihuna ne zan iya zan yi, in na ga wanda ba zan iya ba ne shi zan nema in ce to ranka daɗe gashi gashi, sai ya turo a taimaki wanda ya kamata a taimaka.
Na'am, to duba da cewar ku ne shugabanni abin da ya shafi harkan bijilanci wato a nan yankin babban birnin tarayya Abuja. Duk da shi harka na tsaro ba wani abu ne wanda yake yawan zaka je ka mai laifi zai ka ce ga kanan zuwa. Amma misali wani alama kuke gani ko kuke hange da zai sa sai a ce wani abu ana tunanin ya faru ko zai faru a yanki kaza, ko kuma sai ku je da sauri ku kai ɗauki?
Eh to misali ai ba ƙauyen da babu vigilante. So akwai harka ta sirri, kamar yadda 'yan sanda suke da intelligence, suke da wasu abubuwa, mu ma dukkan muna da su.
Masu ba da bayanan sirri. Duka gaba ɗaya.
Duk ba abin da ba mu da shi. Mukan tura mutum gidan giya.
In mai shan giyan ne, mu ce je ka sha, ka gano mana wani abu. Mukan tura gurin yan masu sai da taba, je ka kana sha, je ka ka gano mana wani abu. Duka ba abin da ba mai.
Kuma kuna samun abin da kuke so?
Sosai sosai kwa, muna son sit abubuwa da yawa. Wani zubin kamar police, tunda su kowa ya waye su, idan yanzu dan sanda yana so ya kama wani a wani gurin, sai ce wani da Allah guri kaza ka san wani? Eh, mu ba wanda ba mu sani ba. In dai mai laifi ne a unguwa, ba wanda ba mu sani ba, tunda kamar mu muna mu'amala da kowa ne.
Eh, ƙwarai kuwa.
Ba wanda ba ma mu'amala da shi. Yanzu kamar jiya ko jiya an kira daga Mabushi Police Station, ana neman wani kaza kaza. Ni da kaina na tafi na je na kama shi.
Hannu da hannu.
Da kaina. Yana gaya min, na ce ranka daɗe, zan zo ma da shi. Yana gani na cewa na zo, ya zo. Haka na kama shi, na jefa shi a mashin ɗin minista da yaro na wannan da na zo da shi, muka sa shi a tsakiya, muka je muka kai shi. Kuma aka yi zansu ɗin abin da ake nema. Saboda haka so da yawa police mukan hutar da su, su tura guri kaza akwai abu kaza, akwai abu kaza, kuma da taimakon Allah za mu je mu kamo mu kawo musu.
Ana cewa dan sanda abokin kowa, wanda yake su ma mu'amalansu suna ne a cikin al'umma. Sai gashi kwaɗan kun zo kun zamanto musu kaman kishiya. Akwai dan wani damuwa tsakaninku da su da suke nuna muku, ko akwai kyakkyawan fahimta tsakaninku da su?
Da akwai Kyakkyawan fahimta mu da police. Mu ba kishiyoyin police ba ne, mu mun zame kamar informer ma na police ne.
Wannan kuke taimaka musu
Wanda muna taimaka musu akai. Kamar yanzu ai gashi na baka labari, yau idan akwai mai laifi a unguwa, waya kawai za su yi, ba sai sun je ba, mu za mu je mu kamo mu kawo musu. So kako in ba wannan alaka ba za mu yi ba. Saboda mu police, mu da su uwa ɗaya uba ɗaya ne. Muna aiki da su hand to hand, ba mu da problem da police.
Ba dare ba rana.
Babu dare. Ko mu karan kanmu in muka yi ba daidai bin ba, police kuma sukan kama mu ma su ce yes.
Su hukunta ku.
Su hukunta mu. Kuma abin mu muna jin daɗi, domin yaran mu, kamar da kuke magana akan dukan nan, kaga kuskure ne. Dan yanzu police ba za ga ya dake mutum ba, zai wahala kaga police ya kama, sai dai ya masa siyasa ya yadda zai ya kamo shi.
Dan so da dama za gan sun je ka mai laifi, sai ga mai laifin yana zagin police, sai ga yakan iya control din zuciyan shi, shi dai abin da ya zo kawai kama mai laifi, in ka je can kuma ka biya ne.
Mu ma haka muke. Dan police na kamar na gaya maka, su suke zama da mu su yi mana lecture: in kun je ku yi kaza, ga kaza, ga yadda za ku yi, ga abin da za ku yi, in kuka yi kaza za ku yi kaza. So mukan ɗauki wannan idea. Sai haka zan iya zuwa gurin kame, mutum ya san na san shi, amma za mu yi ta wasa da shi da dariya, a zo mu je, a kaza kaza, mu je, ni da kaina zan dawo da kai, sai in je in bakka a gun in dawo.
To duba da cewar kai masanin tsaro ne, a wato in muka tsaya muka kalli wato matsalar tsaro a ƙasa, musamman abin da ya shafi wasu yankuna arewa, kaga halin da jihar Katsina take ciki, wani yanki jihar Zamfara da kuma wani sashi na jihar Kaduna da kuma jihar Niger. Kasancewarka masanin tsaro, shin kana ganin akwai wani shawara zaka ba gwamnatin tarayya in ta bi wannan hanyar da jami'an tsaro za a iya samun mafita akan wannan matsalar tsaron?
Eh, ai shawarar shine shi mai girma shugaban kasa ya kaddamar da vigilante is su ma su zama suna kan system kamar yadda aka yi civil defense. Domin civil defense sun fara da haka ne. Kuma kamar vigilante, ai duk kusan an haife mu ana vigilante tun iyaye da kakanni. Civil defense sun shigo daga baya. So amma yanayin duba da ko suna da good father ne ko waye aka yi lokacin shugaban kasa Very good.
To ka san kwa da na isa.
Sun gaskiya ne, kamar Obasanjo ya tabbatar da su cewar sun zama cikakkun ma'aikata.
A hukumance an ɗauke su.
An ɗauke su.
Wanda yake za a
Wanda ya kamata a ce vigilantin aka fara ɗauka, domin a vigilantin nan muna da mutane manya mai yanzu kamar shi Commander General, tsohon soja ne, ya ritaya, yanzu shine shugabanta na ƙasa gaba ɗaya. Ka ba abin da bai sani ba na harkar tsaro. Duk wani abu da ya kamata na tsaro ya sani, tunda an yi yaƙiƙa da shi da yawa, yakan ba mu labari sun yi kaza, sun yi kaza, sun yi kaza. Kaga masanin tsaro ne. So idan yanzu aka ce an zama muna cikin ka'ida, so ina ganin ba wani abin da ba za mu iya yi ba, tunda yanzu misali ba ma kan system, amma iya ƙoƙarin da muke yi a ƙasa mutane suna yaba. Kamar sauran state, vigilantin suke amfani da su, sai su canza wani sunan. Ba wani mutum suke ɗaukowa daban ba, a vigilante na state din za a yi zama da commander na vigilante, to ai za mu yi tsaro kaza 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 da sauransu. In ka ga wasu zai wahala ma a ce akwai wasu daban. Vigilante za a yi ƙoƙari a juya sunansu A sa musu wani suna daban.
Wani Suna daban.
Daban, amma 'yan vigilante ne. Duk wanda za ka gani a harkar tsaro, ko hunter ko Civilian JTF, dukkan su 'yan vigilante ne suka ware. Amma vigilante ita ce uwa, ita ce uba, ita ce tushen duk wani Wani reshi da
wani reshi.
To kamar yadda ka ce wai in wani ku ya samu rauni, ku kuke ɗaukan ɗawainiya.
yake.
Kuma kaga kamar su polisawa da su sojoji, in suka samu kowane rauni, gwamnati ke ɗaukan nauyin. Shin kana ganin kamar ya kamata a ce gwamnati ya ɗauki nauyin irin raunuka in kuka ji ciwo, in kuka shiga aka halbe ku ko wani abu ya same ku?
Eh, kamar irin wannan joint task force din da aka yi, in mutanen mu sun samu matsala, kamar su wannan hukumar 'yan sandan su suke taimakawa, kin gane?
Eh, ba gwamnati ba.
Ba gwamnati ba, su police din su sukan taimaka su yi treatment su Muna ƙarƙashin police ne ai.
Amma shi ba ku kuna ƙarƙashin gwamnati ba?
Kowa yana ƙarƙashin police, kowane irin mukami, kowane irin post yana under police ne, don shi police shine super power, shine uban kowa.
A ƙasa.
Yes, dan sanda shine ya fi kowa mahimmanci a gwamnatance a duniya ma gaba ɗaya, domin shine yake shiga cikin al'umma lungu da saƙo. Kamar yadda yanzu da muke, kamar yadda na gaya maka, babu ƙauye a Najeriya wanda babu vigilante, babu shi. A ce da ƙauye ne ko garin Kulkoran nan, ina tunanin da wuya ba za a rasa vigilante ba a garin nan. Saboda haka kowane ƙauye, birni da ƙauye, sai ka samu ɗan banga. A arewa akan kira ɗan banga, kamar nan akan kira vigilante. So saboda haka mu vigilante hantsi ne leƙa gidan kowa. So mu roƙo dai muke ma gwamnati.
Duk da lokaci na hararan mu, ka koro wani bayani ɗazu cewar a lokacin mulkin Obasanjo ya tabbatar da wato ita wannan wato civil defense, wanda ya zamanto yanzu sun shiga hukumomi, wato a hukumance, wanda yake sana da tsari, wanda yake kusan gwamnati za ta ɗauki ma ma'aikata ta kan ba da sanarwa.
Haka.
Ko ka bi matakai wanda in ka cika, kai ma kana da albashi, kana da matakin ƙarin girma, wanda ko kuma sai gashi kuma har yanzu kuna ta fafutuka yan vigilante. Shin a wannan gwamnati Tinubu, duk da na ji kana ɗan yaba mata, da shi shugaba naku na ƙasa gaba ɗaya, wani fafutuka kuke yi na ganin kun ido biyu da shugaban ƙasa domin kuma ku shiga wannan tsarin a hukumance?
Eh, gaskiya mai gidan yana ta ƙoƙari. Ka san shi shugaban kasan ba zama yake ba. So baya nan yau, yana nan gobe yana can. Amma ni na san ko a wacan tenuwa ta baya akwai abubuwa da akwai lokacin Obasanjon mun je majalisa ya kai kusan so biyu ko so uku. A lokacin Jonathan ma mun je majalisa, muna da motion namu kusan ɗaya, biyu, uku a majalisa. So saurare dai muke, don a zato ma mu dai mun fi kyauta zato a wannan gwamnatin. Shine gaskiyan, domin ita gwamnatin ta sa tsaro a gaba. So mun funa sa tabbaci in Allah ya so, Ahmad, mai girma shugaban kasa Bola Ahmed Tinubu zai taimake mu akan tafiyar vigilante in
Bola Ahmed Tinubu. To masu kallon mu, kuna dai tare da mu daga nan gidan talabijin na Kaftan TV Hausa a cikin wannan shirin namu na Afirka Gari Ya Waye. Kun ga inda muka shigo da bakonmu, wato Kwamanda Nasir Ayuba, AC Operation da ke nan babban birnin tarayya Abuja, wanda yake mun tattauna abubuwa da shi a musamman abin da ya shafi harkan tsaro, kasancewar su wato jami'an tsaro na sa kai, yaya alakan su yake da sauran hukumomi ko kuma jami'an tsaro, wanda yake duk wanda suke tare da mu sun kalli irin wato jawaban da yayi. Kwamanda, muna godiya da wannan dama da ka ba mu, da fatan gobe mu ƙara kwankwasa ƙofa za a ƙara ba mu wannan dama.
To ni ma ina godiya ƙwarai da gaske da wannan gidan TV mai albarka. Allah ya ƙara ɗaukaka shi. So muna godiya ƙwarai da gaske.
To muna godiya.
To.
Za mu dan je hutun takaitaccen lokaci yanzu, muka dawo za mu ci gaba da inda muka tsaya. Ku dakace mu.